Fa'ida abin da ke cikin hadisin, an yi magana kan wa'annan abubuwan guda biyar wanda su ne suke gimshiƙai ne na addinin musulunci guda biyar, kamar yadda aka zana su a yadda aka zana sai suka jeru a haka inda aka yi bayani. In mun diba daga cikin abin da yake saman kan arkanul islam al-khams, su wa'annan rukunan na musulunci guda biyar da aka zana, malam yake cewa an assasa su ne akwai zahiri allati buniya alaiha dinul islam. An bayyana su wa'annan a zahiri abubuwan nan guda biyar wanda su ne ake kira da gimshiƙan addini, kama zahara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadisi sharif, kamar yadda ya bayyana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin shi wanda yake shahararren hadisi ne, wanda yake magana saman kan shi wannan hadisi na uku mai buniyal islami ala khamsin, ga yadda ya jiro matakan. Na farko da ya magana cewa shahada, kalimatu shahada la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah, sai shi ma ce nan wa iqamis sala, tsaye da sallah, wa ita zaka, da bara zaka, wa sawm ramadan, da kuma mi azumta azumin watan ramadan, da kuma mi hajjin ɗakin Allah. Amma shi a wannan hadisin kuma wannan ruwa sai ta mi liman istata'a ilaihi sabila. In mun diba cikin littafin namu da yake hannunku, zamu gani ai babu anan liman istata'a ilaihi sabila ko haka ruwaya watan ta zo. Wannan kuma ruwaya ita kuma ta zo da mi ai wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sai ke cewa wa fi ma yali tafsil li arkan al-islam al-khams, abin da yake magana saman kan mi zai bambanta maka, zai rarrabe maka a saman kan abin da ake magana saman kan rukunnan mi musulunci guda biyar. Na farko sai shahadatain au shahadatan, wannan kalmomin guda biyu wa kalmomi ne, kalmomi ne masu matuƙar daraja da muhimmanci, wadda su ne dalilin shigan mutum musulunci. Yau in mutum zai shiga musulunci sai an bashi wannan kalmomin guda biyu, su ne mi shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kagan sai ya faro da na cewa ai nutuku asha lakanta maka da za a yi nakanta maka ka faɗi cewa babu abin ma ka shaida babu abin ma bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma ka shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai manzo ne, ma'aiki ne na Allah subhanahu wataala. Wannan ana haɗi ne da mi a zuciya yake ko a baki? Sai aka ce bilisan hal aw mawqinul bil qalb. Zaka haɗi, baki zai furta, amma kana da yaƙinin wannan maganar da kai a ina? A zuciya. Ba kana haɗi bane kawai daga baki kawai, a mun shaida ba abu mabauta da gaskiya sai Allah, kuma mun shaida annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. A'a, ba kare ba, wannan abin da halshe ya furta ne, amma ita ko zuciya za ta yi ne bil yaqin, tare da yaqini, ka yarda ka sakankance cewa babu abin mabauta da gaskiya sai Allah, babu wanda isa abauta mushi sai Allah subhanahu wataala. Ka yarda kenan da ma'anar kalimatu la ilaha illallah, babu abin ma bauta da gaskiya kawai sai Allah kadai. To wannan ka haɗi da baki, amma ka haƙiƙance da ka yarda ne har a cikin zuciyarka. Sai ta ce wa huwa miftahu dukhul fil islam, shine mabudin shiga mi addinin musuluncin kanshi. Wanda bai yarda kalmatu shahadatain wa ana shahadatan ba, a babu zancen addinin musulunci tare da shi. Zai zo komai ibada da zai ringa ya zama shine wali cikin mutane, amma in bai yarda da wannan ba ya zama aikin banza ne, ba yanzu ba musulmi yake ba. Ashe kaga shi yake sai sa yake cewa nan malam wa huwa miftahu dukhul fil islam, mabudi ne na shiga mi addinin musulunci. Na farko kenan daga ciki. Na biyu sai ta iqamatu sala, ita sallah ce aka yi mi tseda ta bayin ta ba kenan. Ada as-salawatul khams al-mafruda fil yawm wal layla bintizam, wa hiya silatu bayna al-abd wa rabb. Wannan sallar da aka ce a tseda ta ana nihin ada ba da sallolin wa'annan na lokaci guda biyar a cikin rana, wuni da dare. Saboda an ce sahiya da dare, wuni da dare, ana magana wuni yana fara daga yaushe ne? Tun daga alfuketawa alfujur ko? Sai sa ake kiran sallar asuba da salatul fajri, ko ake kiranta salatul subhi, duka ita ce. Sannan kuma ta cikin wunin guda wace ce? Salatul zuhuri ko? Har yanzu a cikin wuni ne muke, daga an sallar azhar ai wuni ya kare. Wani yake cewa to shikenan ladan ya kira ta ya karar da wunin. Wai daga ladan ya kiran sallah ce shikenan sun karar da wunin, tunda ai kiran sallah ai sahiya ta kare ko an shiga zancen rana kenan. Sallo sai aka yi magana cewa wuni na cikin wuni wa laila bintizam da kuma cikin dare. Wane ne sallolin dare? Tunda aka fara sallar la'asar aka shiga magariba, isha'i, sallolin sun zama na dare. Tunda la'asar ana kiran ta mi marece, daren ma ana kiran shi marece kenan. Shi kenan dare ya shiga, wannan sallolin dare ne kenan. Muna da salloli guda biyu wanda suke na cikin menene? Wuni. Sannan muna da salloli guda uku wanda ake kiran su cikin dare. A cikin salloli waɗanda ake kira salawatul khams al-mafruda.
Kun ga sai aka yi magana wahiya silatun bainal abdi wa rabbi. Ana magana ita sallolin wannan da aka ce a tsira su guda biyar na lokaci guda biyar. Wannan in an ce sila, ai silatu, kamar misali a ce silatul rahim, sadar da zumunta ne ko? To ita kamar gaisuwa ce tsakanin bawa da Allah shi. Sallolin wa'ana duk lokacin da kake sallah kana munajati ne ga Allah subhanahu wataala, kuna ganawa ne da Allah subhanahu wataala. Saboda cikin hadisul qudsi da Allah subhanahu wataala yake cewa mun raba sura sallah karatun misalin Fatiha tare da ni da bawana. Yake cewa idza qala al-abd alhamdulillahi rabbil alamin, in bawana ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce mi hamadani abdi, bawana ya gode mun, har ya zuwa ƙarshe. Haka kenan wannan hadisin ya zo na cikin hadisul qudsi. Ashe kaga munajati ne bainal abd wa rabb, kaga ganawa ce ake yi tsakanin Allah subhanahu wataala da bawan shi a cikin wa'annan saloli guda biyar. A wajen wa'annan saloli babu inda kake ganawa da Allah subhanahu wataala. Wani hadisi yake magana cewa ina ne yake kusanci tsakanin Allah da bawan shi? Yake cewa a lokacin da bawa ya kai goshin shi zuwa ina? Ƙasa. Shi yasa cikin hadisin mu ake sallallahu yake cewa ya hane mu yin karatun Qur'ani cikin ruku'i da sujada. Ya hana mu yin karatu fin ruku'i wa sujud. Karatun Alqur'ani ba a yin shi a cikin ruku'u, ba a yin shi a cikin mi sujada. Sai ta amma kuma mi ya hore mu da yin mi addu'a a cikin sujada. Ƙarshen hadisin ce cewa faqamnu na an yustajaba lahu. Haƙiƙa wanda yake addu'a a cikin sujada, Allah ya amsa, zai amsa mashi wannan addu'a ta shi. Kaga ashe shine ake magana mahi kusancin bawa da Allah shine a ina? A lokacin da bawa ya kai goshin shi ƙasa, ka faɗi buƙatunka, ka gaya ma Allah buƙatunka. Allah kowane yare na ji, ba za ka yi da larabci ba. Kowane yare da ka sani Allah subhanahu wataala na jin shi. Inda dagomanci ma ka iya ida gomancin, gaya ma Allah. Kai dai ka yi kusanci da Allah a lokacin da kai kusanci, in ka iya barbarci ma wa ida barbarci. Ba zance ba ne za a ce a sai ka yi addu'a da larabci kenan, da bai iya larabci ba shi kenan ba zai addu'a ba. A wanda ya iya larabci yayi da larabci yahi, wanda kuma bai iya ba fa sai da duk yaren da yake ji. Dan Allah kowane yare yana ji subhanahu wataala. Kenan in dai kusanci da bawa da Allah wajen da mutum ya kai goshin shi ƙasa, ashe ya kamata mu zamanto masu yin addu'a, mu nace da yin addu'a a lokacin da muka kai goshin mu zuwa ƙasa. A cikin menene kenan ake magana a nan? Cikin sallah, cikin sallah. Shi yasa ko da wani abu ka samu kana neman wani abu sai Allah subhanahu wataala ya baka, zai gani mutum ya yi sujudu shukur ko zai yi sujada wadda ta godiya ce kawai, zai gode ma Allah. Ba wani ko da ɗan balo ma an san sabi sai ga sun yi sai ga sun kai goshin shi ƙasa ko eh in musulmi ne godiya ce, shi ake cewa sujudu shukur, da kai sujada ta mi godiya akan wani abu da Allah subhanahu wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya maka. Baka ne kake nema sai Allah ya baka baka yin wannan. Kana neman baka ekiri sai Allah subhanahu wataala ya kasa ka faɗo dai group. Me ya kamata kai? Gode mushi zaka yi Allah subhanahu wataala da ya baka wannan, tunda wani bai bashi ba ma. Saboda ta yi mi la in shakartum la azidannakum. In ka gode ma Allah subhanahu wataala akan wata ni'ima da ya maka sai mi sai ƙara maka. Amma sai ta yi mi wala in kafartum inna azabi la shadid. Kaka ka hurce ma ni'imar da Allah subhanahu wataala maka. Kai kana neman baka ekiri sai Allah ya baka mi ka haɗo dai jam group. Hushi zaka yi ko godiya zaka ma Allah? Eh, ka gode mushi dan yayi mi alƙawarin Allah bai taɓa tashi ba. Shi ya ce in mun gode mushi zai ƙara mana. Kenan ka gode ma Allah akan ni'imar da ya maka sai ƙara maka. Dan haka waje ne aka ce hiya silatu bainal abdi wa rabbi. A lokacin da mutum yake cikin sallan nan, ai munajati ne, sada zumunta ne yake yi, yana gyara alaƙa shi ne da Allah subhanahu wataala a wanda yake kusanci da Allah subhanahu wataala. Da haka yana daga cikin wajibtin mu, wajibi ne gare mu ya zamanto mun san wa'annan rukunne ne na sallah. Ina ta ma kahin mu fara sa littafi a nan makaranta masallaci, littafin da muka fara shi ne mai sifatu salatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Mun koya siffar sallar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake yin ta tun daga farko har ya zuwa askar ba'da salat, zikirori da ake yi bayan sallah duka an mun yi a cikin nan masallaci ko zikirori wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kenan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mun diba ana ma gaban mu ga sunan ko nan ma a cikin masallaci ga sunan a rubuce. An ce nan in ka kare sallah azkar ba'da salatil mafruda, bayan sallah ta farilla in ka yi su wa'annan saloli guda biyar ga azkar ɗin da ya kamata ka yi. Sai ke cewa ana zaka fara da kace assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce mi ai astaghfirullah. Ba a so ka sauya zama daga zaman da kai na tahiya da kai sallama, Sai ka nemi wannan gafara ta Allah subhanahu wataala. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Fa'idar haka, inji maluma suke cewa yin haka, faɗar wannan astaghfirullah so uku, yana sa duka kuskuren da kai a cikin sallah ka Allah subhanahu wataala ya gafarta maka. Sai ake so da ka salamce sallah, abin da ya kamata ka fara yi shine mi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Zaga ni mahi yawa sun san fa'idar abin suna yi, mahi yawa kuma ba su yi. Wanda ba su yi da su ji gafara lashi nan, ya kamata ya zamanto daga cikin abin ka sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba da astaghfirullah, astaghfirullah, sai aka ce ka ce mi? Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحان هيك يوا أن أذكار da ake ce ma subhanallah nawa? 33. Kai kuma alhamdulillah nawa? 33. Sannan kai mi? Allahu akbar 30 da a'a 34. Sannan aka ce ka cike kuma da mi? La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nan sai aka ce, sai aka yi nan thumma yutimmu mi'ata bi qawlihi, sai ka cike fadar na ɗarin kenan da mi? Fadar la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan sai aka ce bayan kai wannan, amma sai aka sa nan ba'da salatul fajr wal maghrib 10 marratin, ka karanta wannan su 10. Mene? La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka ce ka karanta bayan kai wannan, sai ka karanta ayatul kursi. Ayatul kursi ita ce mi? Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ka karanta wannan kenan, sai aka ce qira'atu ayatul kursi, sai kuma kai mi? Shi shine aka yi magana la ilaha illa, zaka karanta ta, ita ne kuma mi? Ƙarshen suratul baqara. Wata ce ƙarshen suratul baqara? Ƙarshen kenan mi? Amanar rasul. Aya ta ƙarshen suratul baqara ita ce amanar rasulu bima unzila min rabbihi wal hayya zuwa ƙarshen ta ita ma kenan. Sai kai wannan abin da aka ce, aka sai aka ce qira'atu kulli man, sai karanta abin da ake so karanta anan suratul ikhlas, ita ce mi? Qul huwallahu ahad haya zuwa ƙarshe. Sannan karanta mi? Suratul falaq, ita ce qul a'udhu bi rabbil falaq. Sannan karanta mi? Suratul nas, ita ce qul a'udhu bi rabbin nas. Ka karanta wani aka ce marratan wahida ba'da kulli salah. Ka karanta wannan kenan da falakin da nasin da ikhlas in so guda guda a yaushe? Bayan kowace sallah. Amma wata sallah banda sallar mi? Sallar asuba an ce ka karanta su uku uku, sallar isha'i ma ka karanta su uku uku. Sannan zaka kenan da azhar da la'asar duka zaka karanta nawa nawa ne? Aka ce ɗaya ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin wannan. Illa shi sa ya ce anan illa ba'da salatul fajri wal maghribi fataqra'uha fataqra'u thalatha marratin. Kenan da sallar mi? Fajri. Wace ce sallar fajri? Asuba. Da kuma sallar magriba aka ce karanta su nawa? So uku uku zaka karanta su. Kaga wannan daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin da muka karanta sifatu salatun nabi da kuma zikirorin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi a bayan sallah, mun kawo wannan kuma gashi nan a ciki a gaban mu a masallaci a saman bango a kenan. Dan haka mu zamanto masu yin wannan zikirori bayan sallah. Muna magana na saman kan tsere ita sallah. Mun yi bayani saman kan sifatu salatun nabi. Daga cikin tsere sallah ya kamata mu san rukunnan sallah. Mun zana su a nan cikin masallaci a cikin karatun da muka yi. Rukunnan sallah an aka ce guda nawa ne kenan, tana kuma kaji zantan ya sauya ko? An zana rukunnan sallah guda nawa ne?